Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 29 ga watan March, watan uku, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2022. Mun haɗa wannan wuri mai tarin albarka, masallacin Center da ke nan Dutse Uku a ƙaramar hukumar mulki ta Jos ta Arewa a jihar Plateau, a cikin wannan ƙasa mai albarka ta Najeriya, kuma a cikin wannan duniya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Munasaba na muhabara da kwamitin wa'azin matasa na ƙasa da ƙasa suka shirya a wannan anguwa mai albarka, wanda shi kanshi kwamitin yana ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunna reshen Dutse Uku, wanda Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya assasa, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Babban malaminmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Muna addu'a iyayenmu na haihuwa, Allah ya gafarta musu. Waɗanda suke raye, Allah ka raba mu da su lafiya. Mu da muka rasa namu, Allah ka raba mu da duniya lafiya. Muna yi wa shugabanmu addu'a, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ƙara masa lafiya da kariya da tsaro. Mataimakinsa na ɗaya Sheikh Yusuf Muhammad Sambar Gacikon, Allah ƙara masa lafiya da kariya da tsaro. Mataimakin malam na biyu, sa'i na ƙasa, mufti na 'yan agaji, uban matasa Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Allah ƙara masa lafiya da kariya da tsaro. Shugaban ƙungiya da daraktan agaji, shugabanninmu na jihohi, ƙananan hukumomi da rassa, da shugabanninmu na kwamitoci gaba ɗaya tun daga ƙasa har zuwa rassa, kowa gwargwadon mukaminsa, Allah ya haɗa mu gidan aljanna. Allah ya haramta mu wuta cin naman jikinmu. Yan uwa, an ce za mu yi magana akan tarbiyya. Tarbiyya, tarbiyya, tarbiyya aba ce wacce take mai tsada, domin kalma ce da aka samo ta daga arriba, ƙari, ƙari. To babu wanda bai son ƙari ko a rayuwarsa. To halin da muke ciki a yanzu, tarbiyya da mutane suke ta tunanin ya za a baiwa yara tarbiyya, an riga an makara. Domin ita tarbiyya tun farar safiya, tun farar safiya ake ƙullata. Ke a matsayinki na uwa, kina so ki ba 'ya'yanki tarbiyya, wa kika aura? Kai a matsayinka na uba, kana so ka ba 'ya'yanka tarbiyya, wace ka aura? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce takhayyaru lil tufiqhum fa innal irqa jassasun. Kowa ya zabi inda zai ijiye maniyinsa, jijiya na naso. Duk wanda ya je aure yar alaramma, in Allah ya yarda a cikin zuriyarsa sai an samu mahaddacin alqur'ani, saboda me? Zai gaji kakansa. Duk wanda ya tafi gidan yan kasuwa ya aure, a cikin zuriyarsa sai an samu ɗan kasuwa wanda zai gaji wa kakansa. Wanda da ya je aure yar mai wa'azi, a cikin zuriyarsa sai an sami mai wa'azi saboda zai gaji wa kakansa. Ji ake nuna min ɗaya daga cikin jikokin Sheikh Ismail Idris bin Zakariya wanda ya ci gasa karatun Alƙur'ani. Nace siga ba kai farin banza ba, kina ganin sa kin san cewa ya gajiwa, ya gaji kakansa. To tarbiyya tun a wurin aure a nan ake kulla ta, kuma tun a wurin aure a nan ake rusa ta. A musulunci ya halasta uba ya nema ma 'yarsa mijin aure, wanda a yanzu suna ganin ba zai yiwu ba, saboda mai ba a yi shirin tarbiyya ba. A musulunci uba yana iya nema ma ɗansa matar da zai aura. Wasu kuma suna ganin ba zai yiwu ba saboda ba su shirin ba da tarbiyya ba. A musulunci za ki iya ganin ɗa nagartacce na tsatse, ki kama mai yarki. Duk ya faru da magabata. Abdullahi bin Wada, Abdullahi ibn Wada ɗalibin Sa'id ibn al-Musayyib ne, wanda ake wa kirari da akhirul mutaqaddimin. Sa'id ibn al-Musayyib babban malami ne. Ɗalibinsa Abdullahi bin Wada aka kwana biyu bai ga ya zo makaranta ba. Ran nan da ya zo Sai ke tambayar shi kwana biyu ban ganka ba. Yace akar mukum Allah, jarrabawa ne Allah ya jarrabe ni da ita, iyali na ta mutu. Yace ba ta ka tara sai ya ce kai wani auren? Yace a'a malam, wa zai bani aure? Yace saboda me? Yace saboda bani da kokobo. Yace kai ko ba abin da ka mallaka? Yace akar mukum Allah, ka gaban da waɗannan darahim din ba abin da na mallaka a rayuwata. Nan take Abdullahi bin Wada ya ce kawo su. Ya kawo. Yace ya ta wance ta maka? Yace ita mun akar makallahu. Yace ne ma in baka. Abin fa yadda kika san auren tantabaru. Yace ni Abdullahi bin Wada ina son yarka wance ka aura min ita. Yace shi kuma Sa'id ibn al-Musayyib na aura maka da auren yata wance a bisa sadakin da ka bani a bisa sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shikenan aka yi addu'a ya daura masa aure. Yana ta mamaki. Bayan ya koma gida ya ce aure kamar auren wasa, ni ko gobe zan je in ce ina son ganinta. In aka ban dama na ganta to na tabbatar auren nan da gaske ne. Idan ko ba a bani dama na ganta ba to dama ni na san dai cewa wannan yarinya ta fi ƙarfi na, domin a lokacin an ce dan shugaban ƙasa ke neman ta. Abdullahi bin Wada yana zaune kawai sai ya ji an yi sallama, assalamu alaikum. Ya amsa wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wane ne? Sai ya ce Sa'idu ne. Malamin sa fa. Ya ce wani Sa'idu? Ya ce Sa'idu dai. Yana buɗe ƙofa kawai sai ya ga malamin sa Sa'idu ibn al-Musayyib. Shi kuma an ce lafiyayyen mutum ne, yana da tsawo, yana da kiba. Yana zuwa suka gaisa, ya ce malam ya baka aiko in zo ba? Ya ce a ai buƙatar da ta taso yanzu ba ta ka aiko ba ne, mu ya kamata mu biyo ka. Ka manta mun daura maka aure da zai ce a karɓi kuma Allahu dama da gaske ne auren. Ya ce ana daura aure da wasa ne? Ya ce ina ma wasiya ka ji tsoron Allah, ka riƙe matarka da amana da adalci. Ya masa nasiha, ita ma ya jiyo kanta, ya ce ki ji tsoron Allah, ki riƙe mijinki da amana da biyayya. Ya ce na bar ku lafiya. Kawai ya turo ta. Ta shiga ɗakin mijinta, miji ya tsaya a nan a tsaye ya rasa me zai iya faɗi, yana ta mamaki. Amarya ta gaji da jira, miji bai zo ba, ta zo ta tattara abinta suka tare da mijinta. Kun ga wane ne ya nema ma yarsa miji? Uba. Mahaifin Imamu Shafi'i tafiya yake akan hanya ya tsinci tufa Abul. Abul, jama'a ku ji wannan gabar. Sai da ya gatsa ya ci, sai ya tuna ba nashi ba ne, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yau na ci haramun, na ci haramun. Yana daga kansa sama sai ga wani gidan gona ne, bishiya ta yo reshe waje. To yanzu don Allah, in marasa cin haramun ne za a ba aure, akwai wanda za a ba aure? Barayin mangwara nawa ne muke da su yanzu a cikin ƙasar nan? Tambayar da nake yi, wani mangwaron gidan naku ma da daddare wani zai zo ya hau. To ga ɗaya daga cikin magabata, Abul ya gatsa na haramun ya ci, hankalinsa ya tashi, ya zagayo, ya zo gidan gona ya samu wani na ban ruwa. Bayan sun gaisa ya tambaye shi, bawan Allah ya ce na ta haramun ne na zo ka yafe min. Ya ce ni ma ba gona ta ba ne, aiki aka ɗauke ni. Ya ce ina mai gonan? Ya ce bainaka wa bainahu masiratu yawmin wa layla, tsakaninka da shi sai kai tafiyan kwana da yini. Ya ce imun kwatance. Aka yi masa kwatance daga nan sai garin, kamar misali a ce daga nan wurin zuwa Doso cikin jamhuriyar Nijar, ko Konni ko Tawa ko Sakwale ko Keta. Shugaba da yake da shi muka tafi Nijar yake gaya mun sunan ɗaya daga cikin garuruwansu. Ba shawara da kowa, da ya tafi gaban Allah ya ci haramun, gware ya taka ya je a yafe mishi. Kafin ya isa garin, apple ɗin da ya gatsa har ya bushe. Ya je ya sallama da shi ya fito, suka gaisa. Ya ce na ci apple ne, apple ɗin da na ci na kuma san ba nawa ba ne, shine na zo ka yafe min, shine na taho ka yafe min.
Saboda na san ba nawa ba ne. Yace saboda wannan kazo? Yace eh. Yace to gaskiyar magana ba zan iya yafe ma ba. In kuma kana so in yafe maka sai da sharaɗin in zaka auri ƴata, ita kuma wannan ƴata wata ki auruwa saboda naƙasar da ke jikinta. Yace wace irin naƙasa ne? Yace ƴata makauniya ce, ƴata gurguwa ce, ƴata kurma ce. Kai, wannan bawan Allah hankalinsa ya tashi, yayi ta istirja'i, ya je ya auro nakasashiya ya zai ƙarke dai. Yace yanzu bawan Allah ba za ka yafe min ba. Yace kaga idan kaga ba za ka iya aurenta ba, ka bari mun je lahira ka biya ni apple ɗina. Ya gwammace da ya tafi gaban Allah ya ci haramun gware ya auri wannan yarinya. Ashe yarinya ce son kowa kin wanda ya rasa. Ya ba ta tarbiyya, yana jiran Allah ya kawo miji na ƙwarai ya aura masa. To tun daga wani ya taso tun daga wata ƙasa, saboda apple da ya ci na haramun ga mijin aure. Ya ce to kai bawan Allah kana cewa aure yarka, mutumin da bai da abin da zai iya biyan kuɗin apple ya za iya biyan sadakin da zan aure yarka? Ya ce zan maka komai. Ya yadda aka yi aure. Bayan an yi aure ya zo zai tare a ɗaki, zai yi sallama, sai ya tuna ai kurma ce, sai ya tuna hadisin Annabi Muhammad, idan ka yi sallama ba amsa maka ba mala'iku rahama za su amsa maka. Kawai sai ya sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. Faja'ahu sautun ka sautul bulbuli, sai ga wata irin murya, ke kya ce muryar kanari ne. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ji wata murya kamar zai mutu saboda tsabar zaƙin murya. Ah, sai ce dama da manzon Allah ya ce idan mutane ba su amsa maka ba mala'iku za su amsa maka, a ce ana jin sautin mala'iku. Ya shiga ɗaki kawai ya ga hango amarya ta taso za ta tarbo mijinta. Kun san tafiyan amare daban yake, yana ba ke bace tana ni ce, yana wadda aka aura min gurguwa ne, tace baba na ce maka ni gurguwa ne saboda kafafuna ba su takawa zuwa ga wanda ba muharrami na ba. Yace kurma aka aura min, tace baba na ce maka ni kurma ce saboda kunne na bai taba jin sautin wani ƙato wanda ba muharrami na ba. Yace makauniya ce aka aura min, tace baba na ce maka ni makauniya ne saboda ido na bai taba ganin wanda ba muharrami na ba. Karke haka aka yi wannan aure ya tare cikin zuriyar da Allah ya ba su, aka samu Imamu Shafi'i, a Imamu Ahmad bin Hanbal, Allah ya gafarta musu. Yan uwa al'ummar musulmi, a Imamu Abu Hanifa, Allah ya datar da mu. Yan uwa al'ummar musulmi, ashe tun wurin aure ake gina tarbiyya. Wata rana wani uba ya kawo ƙarar ɗansa wurin Sayyidina Umar ɗan Khattab, yaddar Allah ta tabbata a gare shi. Yace ya amiral mu'minina, wannan ɗana ne, ban isa in sa shi ba, ban isa in hana shi ba, ban da kima, ban da mutunci, ban da daraja idanunsa. Sayyidina Umar ɗan Khattab ya kalli yaron nan, yayi masa nasiha, ya karanta mishi ayoyin Alqur'ani, ya karanta masa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya karanta masa kissoshi. Bayan ya ƙare sai ɗan ya tambayi Sayyidina Umar, ya ce ya amiral mu'minina, shin ƴaƴa ne iyaye ne kaɗai suke da haƙƙi akan ƴaƴa, ƴaƴa ba su da haƙƙi akan iyayensu? Ya ce ƴaƴa suna da haƙƙi akan iyayensu. Ya ce me haƙƙi na farko? Ya ce ya auro ma uwa ta ƙwarai, ya auro maka uwa ta ƙwarai. Ya ce to ka tambaye shi, mama na ta ƙwarai ya je ya auro. Matsalar da muke samu kenan, maza sai kyakkyawa, har kirari ake musu fara ko mai ya ce Allah ya sa ta cinye ka. Ku kuma mata kwaɗayi, in dai mai kuɗi zai zo sata yake yi, ɗan fashi da makami ne, infoma ne, a kidnappers ne, bashin banki ya ciyo. Yanzu sai ka ji wata tsohuwa tana aiwance da goshi take, mu kuma duk ƙeya gare mu saboda ba mu da kuɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shawara tun a wurin aure, ya ce tunkawul mar'atu li arba, limaliha wa lihasabiha wa lijmaliha wa lidiniha. Sai annabi ya ce fa alayka bi zati dini taribat yadaka. Shawara annabi ya ba maza, ya ce za ku yi aure ku auri ma'abota addini, hannunku zai riba.
Ɓangaren mata da iyaye, Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yi idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Duk wanda ya zo neman auren diyarku, abu biyu Annabi ya ce ku duba: addinu wal khulq, addini da ɗabi'a. Addinin musulunci yake, yana da aqida, yana da kyawun ɗabi'u. Annabi ya ce fazawwijuhu, ku daura masa aure. Wa illa, idan kuka ki, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, za ku kasance cikin fitina a ban ƙasa tare da barna wacce take mai girma. Saboda haka bayan Allah, tarbiyya ana ba da ita ne tun kafin a yi aure. Yace bayan nan fa, ya ce sa maka suna na ƙwarai, ya ce ka tambaye shi sunan da ya samu, domin Bahaushe ma ya ce suna suna linzami. Barin ba ku wani analysis. Zai yi wuya ku ga mai suna Abubakar jahili, saboda sai da na Abubakar ne Siddiq, sahabin Annabi Muhammad, ba dan suna na Abubakar ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Ga alaran ma nan, shi ma sunansa Abubakar. Kun ga ko akan mobi ya ishe ku ishara, da mai ja da mai fassarawan duka sunansuwa Abubakar. To a wurin kakane-kakanen suna mutum zai je kwakulo wa kansa wata masifar da ba zai iya ɗaukanta ba. Wani a fim zai ga sunan wani ya sa wa ɗansa. Ana samu ko ba a samu? Duk ga sunan sabon manzon Allah, mutum ya tsallake suna ya je ya kwakulo sunan da ba zai amfane shi ba. Ko a mata kuka dubi sunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun ishe ku sa sunaye. Akasin gardawanmu na da, in aka yi haihuwa musamman ya mace, kawai sai a buɗe Alƙur'ani kan sumuni ko kan rubu'i ko kan shafi, duk abin da aka samu kawai sai a sa ma yarinya suna. Shi yasa kuke ganin a da sai ku ji an samu lawanzana, wai lau anzalna hadha alqur'ani, to kawai sai a sa mata lawanzana, ko a sa mata lantana, ai lantana lil birra, aw sai yaqulu sufaha'u. Kaga yarinya ita ba aljana ba, ita ba mutum ba, ga ta nan dai kamar yan ruwa yan ruwa. Wata rana wani ya zo yake ba Sheikh Yusuf Muhammad Sambar ga cikin labarin ya samu karuwa, ya ce ai malam baka ji sunan da na sa mata ba. Malam ya ce me muka samu? Yace na sa mata suna Mal'una. Ya sa wa yarsa tsinanniya. Allah ka gafarta mana. Yace to wani suna ka sa wa ɗanka? Kun san sunan da ya sa wa ɗansa? Ufashu Jemage. Ka sa wa ɗanka sunan Jemage ka ce kana so ya zama na ƙwarai. Yace bayan nan fa ya amiral mu'minina, ya ce ya karantar da kai ko ya tura ka inda zaka je kai karatu. Yace bai taba karantar da ni wani sunan Allah ko littafin Allah ba, kun bai taba sani a makaranta ba. Sai na Umar sai dakata da tambayar, ya ce tashi ka bar gurin nan, kai ka fara saba wa ɗanka kafin ɗanka ya saba maka. Yan uwa al'ummar musulmi, Allah subhanahu wataala yana gaya mana lillahi mulku samawati wal ardi.
Lillahi mulku samawati wal ard.
Yakhluqu ma yasha.
Yakhluqu ma yasha.
Yahabu liman yasha.
Yahabu liman yasha inasa wa yahabu liman yasha dhukur.
Aw yuzawwijuhum.
Aw yuzawwijuhum dhukrana wa inatha. Wa yaj'alu man yasha'u aqima.
Innahu alimun qadir.
Innahu alimun qadir.
Subhanahu wata'ala ce lillahi mulku samawati wal ard. Hannun Allah mulkin sammai bakwai da ƙasai bakwai suke, mulkan wa khalqan wa abida. Ya khluqu ma yasha, Allah shike halittar abin da yake so. Ya habu liman yasha'u inasa, Allah yana ba da ƴaƴa mata ga wanda ya so. Ku dubi wani tsari da ƴaƴa mata Allah ya fara. To da dama daga cikin iyayenmu mata da maza wasu da addini bai shige su ba, ba sa son haihuwar ƴaƴa mata. Su mazan ra'ayin wasu ne, suna tunanin cewa haihuwar ƴa mace ɗawainiya ne, su kuma mata jiran gado. Daga cikin musibar da Allah ya jarrabu mata, musamman aka yi sa'a mijin tana da ƙumbar susa, to ba ta son ƴaƴa mata saboda me? Maganar gado.
Yanzu bari buga misali da mace ɗaya, ita ce wato matar shugaban ƙasar Najeriya. Lokacin da iyayenta suka haife ta, sun san cewa matar shugaban ƙasa suka haifa? To me yasa kuke yaudarar kawunanku? Allah shi ke halittar abin da yake so. Ya habu liman yasha'u inasa, Allah yana ba da 'ya'ya mata ga wanda ya so, wa ya habu liman yasha'u dhukur, Allah yana ba da yara maza ga wanda ya so. Wata yar uwata na tafi Makka, na tana da yara mata ne, na bata da ciki, to ina so zan bata tsaraba. To lokacin da na dawo sai na samu ta haihu. Sai nake tambayan ta, wance mai muka samu? Kawai sai ta gantsare abin da na saba haihuwa. Nace to ai ba ni ke bayarwa ba, ai ba ni ke badawa ba. Wallahi malam, kaga yadda ta bankare sai kai mamaki, kai zaka ɗauka irin kajin nan ne da suka sha wuta. Me muka samu? Abinda ta saba haihuwa. Don Allah in muku tambaya yanzu, don girman Allah, ki haifi ɗiya mace, ki ba ta tarbiyya gwargwadon halinki, ki aurar da ita ta zauna gidan miji cikin kwanciyar hankali, da ki haifi wanda zai dinga satar mutane yana kai su daji, wanne fa alkhairi? Gwara yaya mata. To ya habu liman yasha'u inasa, Allah yana ba da yaya mata ga wanda yake so. Wani sai Allah ba shi yaya mata. A cikin annabawa akwai annabi Lot, ƴaƴansa gaba ɗaya mata ne. Wai habu liman yasha'u dhukur, wani kuma Allah ya bashi ƴaƴa maza gaba ɗaya, kaman wa Annabi Ibrahim, ƴaƴansa duk maza ne. Aw yuzawijuhum dhukuranan wa inasa, wani kuma Allah hada masa mata da maza kaman Annabi Muhammad. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, Allah yana barin wani ba ɗa ba jika, kamar wa Annabi Zakariya, bai taɓa haihuwa ba. Dan ki gane al'amarin Allah ne sai ce innahu alimun qadir, Allah masani ne mai iko akan haka. Saboda haka bayin Allah, abin na farko da ake so bayan an zaɓo mata ta ƙwarai, kin samu miji na ƙwarai, to ana so ku riƙe addu'a. Domin bayan Allah na ƙwarai, wallazina yaquluna rabbana hab lana
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما.
Bayan Allah na ƙwarai, wallazina su ne waɗanda yaquluna suke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, hab lana min azwajina, Allah kai mana baiwa daga matayenmu, wa zurriyatina, da zuriyarmu, qurrata a'yun, su zame mana sanyin idanu. Ku dinga roƙon Allah ya shirya muku zuriyarku, Allah ya shirya mazajenku. Maza ku dinga roƙon Allah ya shiryar da matayenku, Allah ya ba ku zuriya na ƙwarai. Siffa ce ta bayan Allah na ƙwarai. To matakin farko da ake ɗauka na tarbiyya bayan an wuce waɗannan marahil ɗin shine farin ciki da duk abin da Allah ya baki. Duk abin da kika haifa, mace aka samu, namiji aka samu, to kake nuna wa Allah fushinki. Duk abin da ya duro ki ce alhamdulillah. Wannan godiyar Allah sai ya miki ƙari. Wa iz ta'azzana rabbukum la ilaha illa, irin waɗannan yaran da ba a yaye ba, ku dinga lankwanta musu la ilaha illallah, su taso cikin ambatan Allah. To ran da suka cika shekara 7 nan zuwa 14, sai ku karantar da su littafin Allah. Ɗanki ya koyi Fatiha a wurinki. Ku koya ma 'ya'yanku karatun Alƙur'ani, musamman suratul Fatiha, Falaki, Nasi, qul huwallahu. Waɗannan gajerun surorin ku dinga koya wa 'ya'yayenku da kanku. Amma ku dubi musibar da kuka rungumo mana, wadda da kanku kuke rusa kanku. Akwai wata banzar tasha tana nan, Arewa 11 ne ko? A Arewa 2011. Oh, to kin ga shi ma da yake ana kallo a gidansa ya ce Arewa 24. To ni da bana kallo a gidana, kun ga ban san sunanta ba ko? Akwai shirye-shirye da ake na rusa tarbiyya. Yanzu har sun dawo da wasu shirye-shirye da ba a yi, kuma daidai lokacin da za a yi sallar tarawih, to kuma lokacin za a saki waɗannan abubuwa. To ki biye wa Arewa 2011, Ki rasa ribar watan Ramadana. Allah ya kare mu. Akwai shirye-shirye da suke yi na Daɗin Kowa, Kwana 90, Labari Na, Gidan Badamasi, Ƙaddarar Rayuwa, sai Zera ko? Allah shi kiyaye. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Akwai wasu shirye-shirye da ake na rusa tarbiyyar yara. Akwai wani la'ananne yana nan, Allah ya shiryar da shi, wai Zafafa Goma. Wannan mutumin, Allah ya dawo mana da daular musulunci. Irinsu ko za a zane su sai an zo da su masallacin Juma'a, ba a zane su a ɓoye, saboda rusa tarbiyyar yara da suke. Allah ka gafarta mana. To a waɗannan marhala daga shekara 7 zuwa 14, ana so ku sanar da yaranku addinin Allah, domin mafi akasarin sahabban Annabi Muhammad a tsakankanin waɗannan shekarun suka haddace Alƙur'ani. Daga shekara 7 zuwa 14, a wannan tsakankanin suka haddace Alƙur'ani. To mu fa, ana samu daga cikinmu, ana samu, amma dai waɗanda ba sa karatun sun fi masu karatun yawa. To ‘yan uwa, daga shekara 14, tun daga ran da ‘yarki ta fara baiwa shekara 7 baya, kai kuma tun daga ran da ɗanka ya baiwa shekara 7 baya, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, har ya kai shekara 20, har ta kai shekara 20, so ake ‘yarki ta zama ƙawarki, ɗanka ya zama abokinka. Yanzu ba ga yara nan gabana ba, in Allah ya yarda an jima sai sun ba da labarin ɗaya daga cikin abin da na faɗa a nan wurin. To haka ake so ‘yarki ta zama ƙawarki. Duk inda za ki tafi da ‘yarki, musamman wannan lokacin na fyaɗe, musamman wannan lokacin na maɗigo, ku lizumci ‘ya'yayenku su zamto tare da ku. Za ka taho wa'azi, kamo hannun ɗanka, ku taho tare. Za ka tafi masallaci, kamo hannun ɗanka, ku taho tare. Za a tafi wani aikin addini, kamo hannun ɗanka, ku taho tare. Ke ma ki kula da shigar ‘yarki, ki kula da fitarta. Su waye ƙawayenta? Da suwa take mu'amala? Dole ku sa ido. Kun ga musibar da muke ciki ne yanzu. Yarinya ƙanƙanuwa, cakurici ko cikon benci, idan ta labto wata magana, wallahi sai sama ta yi kamar ta rikito. Wasu iyaye suna iya ƙoƙarinsu, ƙawaye su rusa. Iyaye na iya ƙoƙarinsu, abokai su rusa. Sa'annan kuma ku dubi society inda kuke zaune, domin magabata na cewa aljar qabla dar. Ku fara duba maƙwabcinku kafin gidan da za ku siya. Ba kowace anguwa ake zama ba, ba kowane gida ake kama haya ba. Yana cikin hanyoyin rusa tarbiyya, mutum ya ɗauki kansa da iyalansa ya tafi anguwar da ba tarbiyya ya je ya zauna. Ka gama duk abin da za ka yi, wani ya zo ya rusa maka. Ki gama duk abin da za ki, wata ta zo ta rusa miki. Shi yasa ku yadda a zage ku cewa kuna matsawa 'ya'yanku su tashi da tarbiyya, ya fi alkhairi da ku sake su su lalace a zage ku, domin yanzu rayuwar da muke ciki, in kin gyara baki tsira ba, in kin bata baki tsira ba. To a wannan mataki ana so 'ya'yanku su zama abokanku. To a wannan lokacin in uba na saka hula yanda na sa, haka za ku ga ɗana yana sakawa yanda na sa. Duk abin da nake haka za ku ga ya ɗauko. Ke ma ki kula da kyau, yanda kike kwalliya haka za ki ga 'yarki tana yin me? Tana kwalliya. In masifaffiya ce ke, za ki rigima da babansa, ki cire ɗan kwali ki dawo da shi kwankwaso, ki daga zanin ki sama, kina mai gida baka san da ba ne. Ni ran da Allah zai saukar da jaraba ma, ina so ina durowa duniya jaraba na sauka. Yau zaka ga yanda ake masifa da bala'i, zaka ga yanda ake jajjagen jaraba. Mijinki zai ga yanda ake jajjagen jaraba. Kwantar da hankalinki, 'ya'yanki duk suna course a wurinki. Duk abin da kike yi, duk abin da kike yi, haka 'ya'yanki za su tashi da shi. Shi yasa ake so ku zamto masu tarbiyya ku karan kanku. Daga cikin tarbiyyar da za ku ɗauka wa kawunanku, Shine ku kame bakunanku. Ba a son yawan magana. Za mu faɗi abubuwa guda 11 waɗanda suke kyautata tarbiyyar rayuwar ɗan adam da kuma abubuwa 11 da suke ɓata tarbiyyar ɗan adam. Idan mun haɗa sun zama 20 da nawa? 22. Abu na farko da ke gyara tarbiyyar ɗan adam, ay yakuna zahidan fi dunya ragiban fil akhirah. Ku zamto masu gudun duniya, masu kwaɗayin lahira. Wannan yana gyara tarbiyya. Wata san abun duniya yanda ka san za ta yi sata haka take ji. Duk uwar da ta eba hatsin mijinta ta ba yarta ta kai gidan duduwa aka siya, me ta koya wa yarta tsakaninku da Allah? Duk uwar da ta je gidan biki ta ci ta ƙoshi, ‘'ya'yanta sun ci sun ƙoshi, ta ci ko kwano sai da ta zaɓi kwano mai kyau ta cika da abinci ta sa wa ‘yarta a hijabi ta ce wuce mun da shi gida, in kin je gidan ma ki sa a ƙarƙashin gado, mai take koya wa ‘yarta? Ku ji tsoron Allah. Abu na biyu, an yakuna himmatuhu al-ibadatu wa tilawatu al-Qur'an. Ki himmata wurin bautar Allah da karatun Alƙur'ani. Duk abin da kike lokacin sallah yayi bari tashi ki yi sallah, dole yarki ta tashi ta yi sallah dan ta ga uwarta tana yin me? Tana sallah. Ki dinga karanta Alƙur'ani, ko baki iya ba, ko baki iya karanta Alƙur'ani ba, ya alwala ki nafila raka'a biyu, buɗe Alƙur'anin ki ta kallon shi, sai Allah ya ƙara miki ƙarfin idanu. Ko baki iya ba, ke ki buɗe suratul baqara ki kama karanta qul huwallahu, Allah zai dubi zuciyarki da kyakkyawan niyyarki, sai ƴaƴanki sun taso da bautar Allah da karatun Alƙur'ani. Domin shi ne kasuwancin da ba faɗuwa a cikinsa. Innal ladzina yatluna kitaballahi.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Innal ladzina, lalle waɗanda yatluna kitaballahi suke karanta littafin Allah alqur'ani, wa aqamus salata suke tsaye da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya suke ciyar daga abin da muka azarta su bayyane da ɓoye, yarjuna tijaratan lan tabur, za su haɗu da kasuwancin da ba faɗuwa a cikin sa. Salisan, na uku, wato ai a qillatul qawli fi ma la yahtaju ilayhi, karanta magana cikin abin da ba a bukatarsa. Wata idan ta zauna yanda ka san Zubaida yar wajen Zubairu na ƙofar Mazugal, duk ƙaryar duniya a bakinta za a ci. Dole yayin ki su tashi da surutu. Malamai ba abin dariya ba ne, masifa ce. Man kasura kalamuhu kasura khatuhu. Malamai suka ce duk wanda magana ta tayi yawa, kusakuranta za su yi yawa. Ki zama a rattafa yar malamin man faɗa ba a tambaye ki ba. Dole yayin ki su tashi da miyagun maganganu. Akwai wacce duk inda ta zo wallahi tallahi yanda ka san an dasa bom sai fitina ta tashi. Yana rusa tarbiyya, yawan magana yana rusa tarbiyya. Abu na huɗu, an takuna muhafizatan ala salawatil khams. Ana so ki zamto mai kiyaye sallolin nan guda biyar. To da dama daga cikin ku ba sa sallah, ba sa sallah. Masu imanin ɗaiɗai ne. Wata ba saboda kiran bala'i, wancan an kira sallah ta ce ba ki gane ba ne, ina wai tana off, kuma a down take fa. Sallah ce kawai ba za ta yi ba. ‘Ya'yanki za su tashi da wannan mugunyar ɗabi'a. Na biyar, an yakuna wari'an fi ma qalla aw kasura min al-haram. Ana so ki zamto mai tsantseni cikin kaɗan ko mai yawa na haramun. Duk abin da yake haramun ana so ki zamto mai tsantseni, domin ‘ya'yanki nonanki za su sha. Shi kuma nonanki alkhairi ne idan kin kunsa alkhairi cikinsa, sharri ne idan kin kunsa sharri a cikinsa. Na shida, an takuna suhbatuha ma'a salihina. Ya zamto ƙawayenki duk mutanen kirki ne. Wata fa haka za su zauna da ita da ƙawayenta, suna zagin kishiyarta, suna zagin mijinta, tana zagin ƴan uwanta a gaban ƴaƴan da ta haifa. Allah ka gafarta mana. Na bakwai, an takuna mutawadi'an ghayra mutakabbir. Ana so ki zamto mai kaskantar da kanki, kar ki zamto mai girman kai. Za ku ga wata ko tafiya take yanda kika san tana tausayin ƙasa, tana jin kanta, tana cika tana batsewa.
Wace ce ke 'yar uwa? 'Yar wace ce ke? Matar wace ce ke? Duk gaskiyar ki dai ba za ki irin ta Sayyidina Abubakar ne Siddiq ba. Haka duk ƙwarewar ki a ƙarya ba za ki kai Musailamatul Kazzab ba. Duk yanda kika iya munafunci ba ki kai Abdullahi dan Ubayy dan Salul ba. Idan mulki ne ba ki kai Annabi Sulaiman ba. Idan dukiya ne ba ki kai Karuna ba. In talauci ne ba ki kai Mus'ab dan Umairu ba, sahabin Annabi Muhammad. Ran da zai bar duniya saboda talauci likafani bai ishe shi ba. Rubutu wallahi sai Annabi Isa, kafirci sai Fir'auna, iskanci sai Hamana. Yar uwa, duk yanda kike ji ana son ki a gidanku ba ki kai na da Fatima yar Annabi Muhammad. Ita ce mala'ika ya sallama da manzon Allah ta fita ta ganshi. Da ni da ke duk wanda suka yi ido biyu da mala'ika a kiyama zai yi azhar. Ko ba a kai shi ba kuwa shi zai riga mu tafiya, ko kuma za ki riga mu tafiya. To takama naki na me? Man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Duk wanda ta kaskantar da kanta saboda Allah, to Allah sai ya daga darajarta. Na takwas, an takuna sakhiyan karima. Ana so ki zamto mai kyauta, mai karamci. To wata fa idan ma zanin ya tsufa dan katta ba yar uwarta ko katta ba wata, sai ta nemi masu siyan tsofaffin kaya sai ta siyar musu saboda rowa. Akwai wacce duk ran da suke dafa shinkafa ta dinga tonar rigima a cikin gida kenan dan kar ta sama mutane. Jama'a akwai su ko babu? Ya shigo bebe bebe sai ta make shi, tana jiran uwar shi ta magana dan ka a san mata saboda rowa. Allah ka raba mu da rowa. Na tara, an takuna rahimun bi khalqillahi ta'ala. Ki zamto mai jin kai ga halittun Allah. Akwai mugaye a cikin ku. Wata tana da kishiya ɗaya ko biyu ko uku, kamar yadda Hausawa ke faɗi, amma abinda musulunci ya kira su abokan zama. Da ita da abokan zamanta, ranar girkinta sai ta yi abinci mai daɗi. Bayan ta yi abinci mai daɗi, ta ibi nata, ta ibi na mijinta, ta ibi na 'ya'yanta, ragowar miyan sai ta ibo ruwa sai ta ƙara. Kin wa kanki. Suna wata mahaukaciya a Huntuwa. Ya sunanta? Kin wa kanki. Fita da wannan yarinya, fita da ita waje. Duk abin da kika yi mata sai ta ce kin wa kanki. Wai ashe a haukan ma akwai wacce take mata hasada. A hauka tana mahaukaciya wai, amma wai ita ma a bar ai mata hasada ne. To da yake ta saba da yara, in yara suka taso makaranta sai su dinga kin wa kanki, kin wa kanki, tace kuma kun wa kanku. Shine wata mata ta je ta zubo guba a cikin abinci sai ta kawo mata. Tana kawo ta ije tace kin wa kanki. ‘Ya'yanta ne ko jikokin wacce ta kawo abincin sun taso makaranta suka zo, kin wa kanki, kin wa kanki, tace za ku ci abinci, suka ce za mu ci, tace ku ɗauka ku ci. Sun gama ci tace ku kai kwanan gida. Suna shigowa tace da mata ce ne wa kaina, shi ko ne wa kaina, kin wa kanki. Cikon na goma, an takuna nafi'an lil khalq. Ki zamto mai amfanuwar mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nas man yanfa'un nas. Mafi alkhairin mutane shine wanda mutane suke amfanuwa da su. Cikon na 11, an yakuna zakiran lil maut kaseera. Ana so ki yawaita tuna mutuwa da yawa, ki yawaita tuna mutuwa, ki yawaita tuna mutuwa. To sai kuma abubuwa guda 11 da suke rusa tarbiyya. Shi ma abu na farko, ay yakuna harisan ala jam'il mal. Ki zamto mai kwaɗayin son tara dukiya, yana rusa tarbiyya. Ai alqur'ani ne ce ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka imani, la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Kar ƴaƴanku su shagaltar da ku da dukiyoyinku ga barin ambatan Allah. Duk wacce ta sa neman kuɗi a gaba za ta rusa tarbiyyar ƴaƴanta, saboda za ta je ta ci kasuwar Sabon Garin Narabi, za ta ci Tildi, za ta ci Magama, za ta ci Rimi na Baddo, za ta ci Rimin Zayan, duk wata kasuwar ƙauye da ita za a ci. Yaushe ta zauna ta ba 'ya'yanta tarbiyya? To wurin kwaɗayin tara dukiya za ki rusa tarbiyyar 'ya'yanki. Na biyu, an ta kuna nahmatuha fi shahawati wal ladzati fi dunya. Akwai wacce ba ta da ƙuduri da buri, ita dai ta ci daɗi. Ko mijinta ya siyo hatsi Za ta ɗauki hatsin ta je ta canza, ta siyo abin da ranta take so, wata ta ci kifi, wata duk dare bai ta aika an siyo mata tsire. To ta gama sai da jeran kayan ɗakinta, ta gama sai da zannuwan da aka tara mata da suna da rigan jariri, to yanzu kuma sai a koma cutar mai gida. Salisan, na uku, an takuna fashahan fil qawli miksara, ki yawaita alfasha na magana. Wata fa in ta zauna banda batsa ba abin da take yi, ko a gaban ƴaƴanta ko a gaban waye, ke da labari, to za ki ga labari. Wannan yana rusa tarbiyya. Dan Allah jama'a, ana samun irin su ko ba a samu? Wata fa ita ke yin abin, amma ke za ki koma kina jin kunya, ke za ki koma kina jin kunya. Ba ke kike yi ba, amma ke ke jin kunya, amma ita ko a jikinta. Dama Annabi ya ce idza lam tastahi fasna ma shi ita, in dai baki da kunya, duk abin da kika dama ki je ki. Na huɗu, an takuna mutahawinan fi sala. Yana cikin hanyoyin rusa tarbiyya ki dinga wulaƙanta sallah, ki dinga wulaƙanta sallah. To baki yaya ƴaƴanki za su yi sallah? Fa khalafa min ba'dihim khalfun.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
Allah ya ce masu mayewa suka maye bayan mutanen kirki, suna tozarta sallah, ba su yin azhar sai la'asar ta yi, ba su yin la'asar ay magariba sai isha ta yi. Wata ma tana can wurin gulma da munafurci da kinibibi da annamimanci, sai can yamma sai a zo a kama astaghfirullah, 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 za a yi azhar da la'asar da magariba da isha. Ana samun su. Allah ka gafarta mana. Na biyar, an takuna aklaha min al-harami wa shubuhat. Abincinki ya zamto haramun kike ci, da abin da baki tantance halas ba ne ko haram, wanda yana rusa tarbiyya. Sadis, na shida, ay yakuna sayyul khalq, ki zamo mai mummunar ɗabi'a, mai mummunar ɗabi'a. Sabi'an, na bakwai, an takuna mukhtalan mutakabbiran fakhura, ki zamto ƙyanƙyamo marowaciya, ki zamo mutakabbira, ki zamo mai alfahari. Ai ita yar malam wane ne, a'a yar malam wane, yar annabin, dan annabin Allah ya tafi wuta, dan annabi Nuhu na wuta Kan'ana. Ai ita matar malam wane, matar malam wane, matar annabin Allah da wa'ila da wabiha suna jahannama. Saboda haka ke yar wane ne ba shi ba ne, ke matar wane ne ba shi ba ne. Yaya wanan nan yake, ya zaki kai shi a kyakkyawan dabi'a ko ya zaki fi shi, shine abin da ake buƙata. Na takwas, ayyam na'a manfa'atan minan nasi. Akwai wacce take hana alkhairi. Zaki sadar da zumunci da yar uwarki, tace ta bijan, ai da kin ji maganganun ma da take faɗi akan ki, ce ko an ce ma ki kula ta, kula ta, za ta raba zumunci. To wannan abin yana rusa tarbiyya, yana lalata tarbiyya. Ko wata za ta yi waƙafi na aikin alkhairi, ba su da aikin komai banda ci da addini. Allah zai kai mu lahira. Wallahi duk wanda ya mana sharri sai Allah ya saka mana. Na tara, an takuna qalilan rahmatu lil muslimina. Duk wacce take takaita tausayi ga al'ummar musulmi, to tana takaita tarbiyyar 'ya'yanta. Sai na koma, an takuna bakhila, ki zamo marwaciya. Ruwa musiba ne. Allah ya ce wala yasibanna allazina yabkhaluna bima
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم.
bal Allah ya ce wala yasibanna allazina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khairan lahum. Kar waɗanda suke rowa daga abin da muka ba su su yi zaton ruwan nan alkhairi ne a gare su, bal huwa sharrun lahum, ruwan nan sharri ce a gare su. Sai yutawwaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama. Allah ce za a yi musu lalas da abin da suke ruwa da shi ranar tashin alkiyama. Cikon na 11, an takuna nasiyan lil maut, ki zamto mai yawan manta mutuwa. Abubuwan da mata suke yi suna yawan manta mutuwa. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Kaga mace tana wulaƙanta mijinta, tana tozarta shi, Duk ran da aka sake ta kuma sai kaga ta zama abar tausayi. Mai imani ne fa yanzu wacce aka saka zaka ga ta fara sai da abinci, ko suyan waina ko kosai da dankali. Wannan mai imani ne. Amma gogaggiya wallahi malam da hijabi za ta dinga fita barikinta. Cutar kanki kike yi, cutar 'ya'yanki kike yi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Mu dawo kan waccan gaba da muka kawo waɗannan abubuwa guda 22. Ana so ɗanka ya zamo abokinka daga shekara 14 har zuwa shekara nawa? 20. Ke ma haka ana so ‘yarki ta zama ƙawarki. Duk shigar da za ki yi da fitanki ku yi tare. In kina tare da ‘yarki, in aikin alkhairi kike za ki ƙara. Idan na sharri ne fa za ki rage. Domin ko karuwai da suka bar Allah suka bar manzan Allah, wallahi ba su so ‘ya'yansu su aikata abin da su suke aikatawa. Ba sa so. To a wannan lokacin duk a irin waɗannan shekarun ne Annabi sallallahu alaihi wasallama yake karantar da sahabbai wasu abubuwa, kamar Mu'azu dan Jabal. A tsakankanin waɗannan shekarun ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Mu'az, inni u'allimuka kalimati. Ya kai Mu'azu, ni ina so in sanar da kai wasu kalmomi. Ihfazillah yahfazuka, ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka. Ihfazillah, ka kiyaye Allah, tajiduhu amamaka, zaka samu Allah a gabanka. A irin waɗannan shekarun ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dinga wasa da 'ya'yanku. Wata yadda ka san sakwara ko te ba, haka zaka ganta cikin 'ya'yanta ba fara'a ba annashuwa, ba daidai ba ne. Ana so ku dinga sakin fuska, ku sake ma 'ya'yayanku fuska. Ina kallo ta mare, ina kallo ta mare shi. An ga zai yi kuka kuma an ɗau kuɗi an bashi. To kun gani yanzu nan gaba in ba kuɗin ta bashi ba zai yi shiru. Ga darasi na akan ki. Allah ka gafarta mana. Akwai wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tattaro tarbiyya gaba ɗaya ya koyar da mu a cikin hadisin, kuma hadisin ya gaya wa Mu'azu dan Jabal ne, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi yana nan cikin kitabun Zuhud, ruwayar Isma'il bin Rafi' al-Madani, an Sa'alaba bin Salih, an Sulaiman bin Musa, an Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu qal, daga Mu'az dan Jabal yaddar Allah ta tabbata a gare shi ya ce, akhadha bi yadi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fa masha qalila. Annabi ya kama hannuna, annabi ya kama hannun Mu'az dan Jabal sai suka yi wata tafiya yar kaɗan. Wannan lokacin da annabi ya kama hannun Mu'az dan Jabal yana tsakanin shekara 14 nan ne zuwa 20, saboda lokacin ake ba da tarbiyya ta ƙarshe. Duk abin da yaro ya tashi da shi daga shekara 14 zuwa 20 ɗin nan da shi zai mutu, da shi zai mutu. Fa masha qalila, sai suka yi tafiya yar kaɗan. Sun maƙala, sai manzon Allah ya ce, ya Mu'az, ya kai Mu'az, usika bi taqwallahi azza wa jalla, ina ma wasiya da jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Abu na farko da ake so ku cusa wa ƴaƴayenku na tarbiyya, tsoron Allah. Idan kuka sa musu tsoron Allah, sai Allah ya sa su ji tsoron ku. Amma da zaran ku koya wa yaran ku jin tsoron ku, to sai ku cire musu tsoron Allah a cikin zukatansu. Ya za ki gane haka? In kuka saba ma yaranku da duka, sai zuciyar yaro ta bushe. Wata rana ce ba dai duka ba ne, ai zan daure. Ki buga, ki buga, gobe ya ƙara. Amma idan kika nuna masa Allah fa, ya ji tsoron Allah, to gobe ba zai ƙara ba. Wannan kuma jin tsoron Allah ita ce wasiyar Allah ga mutanen farko, ita ce wasiyar Allah ga mutanen ƙarshe. Wa laqad wasayna allazina utul kitaba.
ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
Wa laqad haqiqa wasayna allazina utul kitaba min qablikum, mun yi wasiya ga waɗanda muka baiwa littafi gabaninku, wa iyyakum, da ku kanku, a taqullaha, da ku ji tsoron Allah. Shi kuma tsoron Allah a magana, a ji tsoron Allah.
A mu'amala a ji tsoron Allah, a komai ana so ki ji me? Ki ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Allah ya datar da mu. Abu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sidqul hadith, da gaskiyar zance. Yana cikin hanyoyin da ake ba yara tarbiyya shine a kwadaitar da su mene? Faɗin gaskiya. Annabi ya ce alaikum bis-sidq fa inna sidqa yahdi ila al-birr fa inna al-birra yahdi ila al-janna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktabu inda Allahi siddiqa. Annabi ya ce na hore ku da yin gaskiya. Gaskiya na shirya zuwa ga kyawun ɗabi'u, kyawun ɗabi'u na shirya da mutum zuwa gidan aljanna. Mutum bai gushe ba yana gaskiya, yana ƙoƙarin sai yayi gaskiya har a fadar Allah sai an rubuta shi mai gaskiya ne. Ina ne za mu gane haka? A filin alkiyama. Qala Allahu hadha.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم.
Qala Allahu hadha, Allah da kansa zai ce hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. Yau ita ce ranar da gaskiyar masu gaskiya za ta amfane su. Wa fa'ul ahad. Annabi ya ce ina ma wasiya da cika alƙawari. A daidai wannan marhalar ku dinga kodaitar da yaranku in sun yi alƙawari su cika, dan Allah ya ce wa aufu bil ahad.
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Wa aufu bil ahad, Allah ya ce ku cika alƙawari, innal ahada kana mas'ula. Lalle alƙawari ya kasance abin tambaya ne a gare ku. Wa adawul amana, da mayar da amana. Ya inganta a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la imani liman la amanata la wala dina liman la ahada la. Babu imani ga wanda baya cika alƙawari. La imani liman la amanata la, babu imani ga mutumin da baya riƙon amana. Wala dina liman la ahada la, babu addini ga wanda baya cika alƙawari. Yan uwa, saboda muhimmancin amanan nan fa, Annabi sallallahu alaihi wasallama akan makulli Allah ya saukar masa da aya.
إن الله يأمركم أن تودوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به.
Na'am.
إن الله كان سميعا بصيرا.
Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan an yi fatuhu Makka, Annabi ya je ya tafi yin umra, yana zuwa sai ya samu Ka'aba a kulle. Ina makullin Ka'aba? Aka ce na hannun Usman bin Talha. Usman bin Talha a wannan lokaci ba musulmi ba ne. Annabi ya aiki Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya je ya karbo makullin Ka'aba. Ana zuwa wurin Usman bin Talha ya ce ba zan bayar ba. Annabi ne ya aiko ni, ya ce je ka ce ba zan bayar ba. Me dalili? Ya ce li annahu amanatun indi. Makullin nan amana yake a gare ni. Kana inda jaddi qabla abi. Kakanninmu suka riƙe makullin suka mutu, iyayenmu suka riƙe suka mutu, yanzu mu ke riƙe da shi. Yace ba zan bayar ba. Sai na Ali ya ce ina gaya maka manzon Allah ya aiko ni shugaban masu amana, kana ce min ba za ka bayar ba. Usman bin Talha ya ce kaga fa makulli, kaga makulli, amma ba zan bayar ba. Ran Sayyidina Ali ya ɓaci, ya daƙumi Usman bin Talha, da ya ji zafin shaka sai ya saki makulli. Yana sakin makulli sai na Ali ya ɗauka ya zo ya buɗe wa Annabi Ka'aba. Annabi yayi nafila raka'a biyu, yana sallamewa Allah ya saukar masa da wannan aya. Sai manzon Allah ya dinga aina Aliyu, ya ce ha ana ya Rasulullah. Annabi ya ce raddul miftahu ila sahibihi, maza mai da makullin nan zuwa ga ma'ajinsa. Yace lima ya Rasulullah? Yace li anna Allah qad anzala amran fi zalik, saboda Allah ya saukar da umarni akan makulli. Yaje mayar Usman bin Talha makulli, Usman ya ce ba zai ansa ba. Kaga mashaki nan ne zaka zo ka ci mun ga wani kulli ko ga makulli zuwa ansa, in yi mai da shi, mu je in ga annabin da ya turo ka. Usman bin Talha ya zo ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya karanta masa wannan aya, inna Allah, lalle Allah, ya murukumu, yana umurtanku, an tuwaddu lamanati ila ahliha, kuma yarda amana ga masu ita. A wurin amana ana koya ma yara tarbiyya. Kin aro allura, kin ki mayarwa, kin koya ma yaranki me in sun yi aro kar su mayar. Wata fa duk abin da ta ara ya zama nata. To za ki mayarwa masu shi ranar alkiyama, dan annabi ya ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyama, za a mayarwa masu haƙi haƙƙin su ranar tashin alkiyama. Yana cikin hanyoyin ba da tarbiyya koya ma yara amana. Inna Allaha ya'murukum an tuwaddu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl.
In za ku yi hukunci tsakanin mutane, Allah ce ku yi adalci, ko musulmi ko kafiri, idan za ku yi masa hukunci ku yi adalci. Dan Usman bin Talha ba musulmi ba ne, ba a ce wa Sayyidina Ali ya je ya shaƙe shi ba. Inna Allaha ni'ma ya'izukum bi. Madalla da abin da Allah yake muku wazi da shi. Inna Allaha kana sami'an basira. Allah kasance mai ji mai gani. Ta dalilin wannan Usman bin Talha ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bai kwana ba sai a cikin addinin musulunci. Dalilin me? Amana. Wa tarkul khiyana, ku bar ha'inci. A ƙasar nan saboda ha'inci an samu matar da ta auri maza uku, tana tare da wannan mijin, ta kuma ya aure da wani, ta kuma aure da wani. In ta kwana biyu nan sai ta ce za ta ganin gida, sai ta tafi wurin wancan. In ta kwana biyu nan sai ta ce za ta ganin gida, sai ta tafi wurin wancan. Haka take yi. A cikin maza suna da yawa, kaga mutum da matansa huɗu, amma yana da dadiro a Jos, yana da dadiro a Kaduna, yana da dadiro a Lagos, ba inda bai da karuwa. Allah ya hana, ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allah.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, la takhunu Allah, kar ku ha'inci Allah, war rasul, kar ku ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun, kar ku ha'inci amana da ke tsakaninku alhali kuna sani. Bayan nan wa rahimal yatim, yana cikin hanyar koyar da tarbiyya jin kan marayu. Kawai ana gobe azumi ko jibi azumi, sai ki ɗauki abu sai ki ba ɗanki ko ƴarki, ki ce ku kai wa mijin wance da matar wane da mijinta ya rasu. Kin koya musu me? Kyauta. Kin koya musu alkhairi da jin kan marayu. Lokaci. Ku dinga koya wa yaranku. Shi yasa ake so daga shekara 14 nan zuwa 20 su kasance tare da ku. A wannan lokacin za ki gane ɗanki idan almubazzari ne, za ki gane. Wani kina ba shi 500 ɗan shekara 14 kan a kira azahar ya kashe. To za ki sa ido a kan shi. Wani idan ya fita da takalmi sai ya dawo miki da ƙafa ɗaya. Tura shi ya je nemo miki ɗayan takalminki. Ai yaro ne, Allah ma kaɗai ya san inda ya yar, shikenan kin gina shi akan almubazzaranci. Ba zai taɓa adana ba a rayuwarsa. Ɗanki ya fita ko yarki ta fita, wata ta buge ta, tura ta je kira ma. Ƙwarai da gaske addinin musulunci ba a son rago. To Allah ya isa, samu wuri ki zauna, shikenan. Sai wai wata ta kawo min ƙara. Wai ba dama suna hira da aboki ya zamanta ya tagwabe mata baki, ko ta rufe ta da duka. Na ce da ta buge ki sai aka yi yaya? Ta ce to, sai na ce na bar wa Allah. Na ce da yake fiyo banza ce ke ba. Mijinku ɗaya, matsayinku ɗaya, sai wanda ya fi tsoron Allah ya fi daraja a wurin Allah. Kina zaune kawai kishiya ta rufe ki da duka. To addinin musulunci ba a son ragwanci. Ana so ko kaka aka yi maka wani abu, ko da an fi ƙarfinka, ka kwatanta karama. Shi yasa Qur'ani ya ce fa in aqabtum.
فإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به. ولئن صبرتم لهو خير لكم.
A huwa khairul lisabirin.
ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
Subhanahu wata'ala ce fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi. Idan an muku abu kurama daidai da yanda aka yi muku. Amma sai aka yi rashin sa'a, wanda za ku raman ya fi ƙarfinku, ba kuma za ku iya ramawa ba, to ku bar wa Allah. Ku bar wa Allah. A to yanzu misali ga Malam Yunus ko Malam Sunusi, sai mujadala ta shiga tsakaninsa da wani wanda ya fi ni girma. To ai ya kamata ko ba a ce komai ba shi ma ya gane. Ai akwai abin da ake haƙura a barwa Allah, ko ba haka ba ne? To amma ba a so ku bar yara cikin ragwanci. Kullun ɗanki ya shigo gida an bugai, kullun ya shigo an bugai, a'a ya koma ya rama. Ko da in ya koma ƙara dukan shi za a yi.
To wata ran zai jajirce shi ma. Kun san fushin mai haƙuri ba kyau. To ana so ku koya wa yaranku jarumta. Wa hibzul jawar, da kiyaye haƙƙin maƙwabtaka. Kar ku dinga ɗibar shara kuna zuba wa maƙwabtanku, kuna koya wa yaranku su cutar da maƙwabtansu. Annabi ya ce ma zala Jibril yusini alal jar hatta zanantu anna al jara saywarisuhu. Ke za ku ga iyayenmu da Allah ya musu albarka, Allah ya ba su abu uku, mu kuma sai aka ɗauke mana uku, sai aka bar mana uku. A da ɗaɗan kowa ne, a da ba ɗaɗan kowa ne, har kirari suke ɗa na kowa ne, bawa sai mai shi. To yanzu uwa ɗaya uba ɗaya, na sha kes a kotu, uwa ɗaya uba ɗaya, wa ya bugi ɗan ƙaninsa, matarsa ta zugo shi an taho kotu saboda ƙarshen duniya. A da makwabci zai iya hukunta ɗan makwabcinsa, har mai gidan in ya siyo wani abin alkhairi ya fasa kaiwa gidansa saboda farin ciki an hukunta ɗansa ya baiwa makwabcinsa. Yanzu haka muke, duk rusa tarbiyya ce. Na samu kes ɗin uwa ɗaya uba ɗaya suka samu matsala, ɗayan bai nan ya tafi gona, mahaifiyarsu ta mutu, ɗan uwan shi ya ƙi kiransa har aka yi mata wanka, aka yi mata sallah, aka binne ta, kawai dawowa ya samu ana zama makoki. Lafiya wai baba ce ta rasu. Wani bai nan ne aka ce ai shi ya gama komai, ya ce to ba damuwa. Yana ina? Aka ce yana cikin gida. Ya bi shi cikin gida, ya yi raga-raga da shi. In aka zo ta'aziyya, wani ya ƙaran haƙuri, ya ce alhamdulillah, kuma ka shiga gida wani ma ya samu hatsari jiya. Allah ka gafarta mana. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, a ƙarshen wannan hadisi, wa kazmul gaiz, da haɗiye fushi, da haɗiye fushi. Kun san duk duniya ba mutanen da Allah ya tura wa annabawa mafi yawa irin Banu Isra'il. Banu Isra'ila an ce ba gidan da Allah bai fitar da annabi ba. To a cikin annabawan asari ne, an kawo asarin akan wani annabi a cikin mafarki Allah ya umarce shi da abubuwa kamar haka. Allah ya umarce shi idan yana cikin tafiya zai ga faranti cike da zinare, aka ce ya tona ƙasa ya binne. Bayan ya binne wannan zinare, yana cikin tafiya zai ga wasu tsuntsaye guda biyu, ɗaya ya sauka a kafaɗarsa ta dama yana nishi, ɗaya ya zo kafaɗarsa ta hagu. To duk abin da zai iya taimaki wannan tsuntsun da ya sauka a kafaɗarsa ta dama. Bayan ya kammala wannan, zai ga wani ƙaton dutse, Allah ya masa umarni ya tattara dutsen ya cinye. Ke ma kika ce saboda girman abin ko? To bayan ya ƙara gaba zai ga wani mushe mai tsananin wari, to da ya ga wannan mushen ya gudu. To shi kuma farkin annabawa wahayi ne. Gari na wayewa wannan annabi ya tashi sai ya ga wani faranti cike da zinari, sai ya tona ƙasa, ya tona ƙasa, ya tona ƙasa, sai binne zinara. Ya yi tafiya mai nisa, juyowan da zai yi kawai sai ya ga farantin zinaren ya ƙara fitowa. Ya dawo ya tona rami wanda ya fi na farko zurfi ya binne shi. Yana juyowa ya ƙara ganin farantin zinaren ya kuma fitowa. Ya dawo ya tona rami da ya fi na farko ya fi na biyu zurfi ya binne zinara. Yana binnewa sai ga farantin zinaren ya fito, sai Allah ya ce da wannan annabi qad saddaqatar ru'ya, ka gazgata mafarki. Ka san me wannan zinaren? Ya ce ban sani ba. Sai Allah ya ce aikin alkhairi. Duk yanda ka ɓoye aikin alkhairi, duk yanda kika ɓoye aikin alkhairi, sai Allah ya bayyana shi. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihuna. Ku aikata aikin alkhairi, tabbas za ku rabauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce albirru la yubla, aikin alkhairi bai tsufa, wa zambu la yunsa, zunubi ba a mantawa da shi, wa dayyani la yamutu, alƙalin alƙalai bai mutuwa. Fa fa'al ma shi ita, aikata abin da kike so. Fa in kana khairan fa khaira, in alkhairi kika aikata shi zaki gani, wa in kana sharran fa sharra, in sharri kika aikata shi zaki gani. Kama tadinu tudanu, yanda kika haka za a yi miki. Yana ƙarawa gaba sai ga wani tsuntsu ya sauka a kafaɗar shi ta dama yana tsani shi. Can sai ga wani shaho ya sauka a kafaɗar shi ta hagu. Shahon ya biyo wa zai cinye. Wannan annabi sai ya ɗauki wuƙa ya yanki naman cinyarsa sai ya ba shaho, sai shahon ya ce ya tashi ya tafi. Da a baki amana ki ci gwara ki rasa ƙafarki.
To ku dubi yadda iyaye suke cin amanan 'ya'yansu, su ci amanar mazajensu, su ci amanar Allah, su ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana ƙarawa gaba sai wani ƙaton dutse ya durƙusa zai tattara dutsen nan ya cinye, sai Allah mai da shi nama yanka ɗaya. Sai Allah ya ce da shi, ka gasgata mafarki, ka san wancan dutsen menene? Ya ce a. Sai Allah ya ce fushi. Wannan yankan naman kuma shine haƙuri. Ku kula da fushi da haƙuri minti ɗaya ne. Ko hatsari aka yi, da an yi haƙuri na minti ɗaya da ba a yi ba. Shi da Hausa suke kirari, rashin haƙuri shi ya kawo cika gidan yari. Wanda ya sata aka kawo shi gidan yari, da ya haƙura bai yi ba fa zai zo? Wanda ya kisa aka kawo shi gidan yari, da ya haƙura zai zo? To rashin haƙuri shi ke kawo cika gidan yari. Yana ƙara gaba gonin mushe mai tsananin wari, sai fita guje, sai Allah ya ce tsaya, wannan mushen shine yi da mutane, giba. Giba. Yanzu mafi akasar mutane sun zama almurjifuna fil Madina. Ba a barin 'ya'ya su zauna lafiya da iyayensu, mata su zauna lafiya da mazajensu, ƴan uwa su zauna lafiya da ƴan uwansu, makwabta su zauna da makwabtansu lafiya. Mutane ba sa so. Allah ka gafarta mana. Yana cikin hanyoyin ba da tarbiyya shine wato walinul kalam, da magana mai kyau, tattausan zance. Annabi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan. In dai ba za ki faɗi alkhairi ba ki shiru. Bayan nan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa bazulus salam, da yatsa sallama. Duk wacce ta gani, assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku ta yada sallama, yana cikin hanyoyin ba da tarbiyya. Bayan nan kuma luzumul Imam, kada wata ce wani abu, kar wani ya wani abu sai an lazumci shugabanni. Shi yasa mu a wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunna, ba ka da halin gaba gadi kawai ka ce za ka wa'azi wani gari, dole sai mun nemi izini, domin wannan shine cikar imani. Allah ba mu labarin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da masu imani, innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yastazinuhu. To yau annabi bai nan, su ai magadan annabawa? Malamai. To ana so ku lizumci shugabanninku, wa tafaqquhu fil Qur'an, ana so ku dinga fahimtar ma'anonin alqur'ani. Kar ki zo ki karanta arba'una hadis, ki je gida ki zazzage wa mijinki arba'una tsiya. Karatu bai yi amfani ba. Me ake cewa ilimi? Aiki da shi. To ana ba da tarbiyya wurin fahimtar ma'anonin alqur'ani. Wa hubbul akhirah, ana ba da tarbiyya wurin san lahira. Wal juz'u min al hisab, da wani yanki na sakamako. Wa qasrul amal, ana so a hanyoyin ba da tarbiyya taƙaita buri. Ku taƙaita buri. Ki ga wata ba kowa ba, ba 'yar kowa ba, amma in ta zauna, wato akwai wani zinare da na gani na 245,000, a ce dai ka ɗan samu ɗan haba. Baiwar Allah, ana gasar neman aljanna, ke kina lissafin zinare na 200,000. Ku taƙaita buri. An fahimta ko? Wa husnul amal, da kyautata aiki. Kar ki raina aikin alkhairi, la tahqiranna min al-ma'rufi shay'a. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Mu'azu dan Jabal, wa an haka an tashtima musliman. Yana cikin hanyoyin ba da tarbiyya. Annabi ya ce na hane ka da zagin musulmi. Dama annabi ya ce sibabul muslimu fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne. Ku zo da ku ta zagin junanku. Aw tusaddaqu kaziban, ko mutum ya zo ya gilla ƙarya ku gasgata shi. Wannan yana cikin rusa tarbiyya. Aw tukazzabu sadiqan, ko mutum ya zo ya faɗi gaskiya saboda ba ta son shi ko ba ta son ta, ki ƙaryata ta. Dama annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce sayati alan nasi sanawatun khadda'atun. Annabi ya ce nan gaba shekarun yaudara za su zo, ga sunan kuma muna cikin su. Yusaddaqu fiha al-kazib, mutum zai zo ya sharara ƙarya a ce gaskiya ka faɗi. Wa yukazzabu fiha as-sadiq, mutum zai zo ya faɗi gaskiya a ce ƙarya kake yi, musamman aka fahimci talaka ne kai. Allah karɓa mu da talauci. Kun san talauci na rusa tarbiyya. Talauci ba yana rusa tarbiyya. Shi da wani malami yake biya baitoci yana innal ganiyya idza takallama bil khata qalu asabta wa saddaqu ma qala, wa idza al faqir asaba qalu kulluhum akhta'ta ya hadha wa qulta dalala, inna ad-darahima fil majalis kullaha taksur rijala mahabatan wa jalala, Wa hiya al-lisanu liman arada fasahatan, wa hiya as-silahu liman arada qitala. Yamshi al-faqir wa laysa shay'un dunahu, wan nasu taghliqu dunahu abwabuha, wa tarahu mawqutan wa laysa bimudhnibin, wa yara al-adawata la yura asbabuha, hatta al-kilabu idza ra'at rajulan faqirun harrid ilayhi wa kashafat anyabaha. Allah karɓa mu da talauci. Yace kun ga masu kuɗi idan suka zabgo ƙarya, kalu sai ki ji ana asabta, ai ka dace, wasaddaqu ma qala, ai abin da ka faɗi gaskiya ne alhaji, saboda yana da me. Wa izal faqiru, shi kuma malam ya'u asaba qalu kulluhum, duk magana da zai yi a khudata ya haza malam ya'u ba kuskure ba ne magana nan kuwa, kan kulta da wallahi ƙarya kake yi, sai an daka mai tsawa saboda ba yi da shi. Inna darahima, kun ga kuɗi, darahim fil majalis kullaha, a ko ina taksur rijala muhabatan wa jalala, sutura suke zame ma mutum, su jawo mishi soyayya, su jawo mai ɗaukaka. Shi yasa ba haramun ba ne a musulunci korance kiyo in akwai wacce take raina miki wa yau, kuna zaune kawai ki dan sa hannu a gefen zane ki kwanto kuɗi ki dangwali yawo, ki kidaya ki kidaya, ki kuma ninkewa ki kulle ki mayar wa mishi. Allah ka gafarta mana. Autu si imaman adilan, ko saba ma shugaba wanda yake adali, wa an tufsida fil ard, yana cikin hanyoyin rusa tarbiyya zuwa da barna a ban kasa. Rusa barna ne kaga wai ana tallan makilin, makilin ake siyarwa, amma sai a sa hoton wata tsirara. Da Allah makilin a jiki ake shafa ko a haƙori? To me ya hada bayyana tsaraici? Rusa menene? Tarbiyya. Allah ka gafarta mana. Ya Mu'azu, ya kai Mu'azu dan Jabal, uzkurullaha inda kulli shajarin wa hajar, ka yawaita ambatan Allah a kowace itaciya, a kowane duwatsu. Ku dinga ambatan Allah, kuna karatun Alqur'ani, kuna zikiri, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. To wata sai ka samu banda waƙa ba abin da take. Rusa tarbiyyan ƴaƴanki kike. Hasali ma wata uwan miji take wa habaici, tana wanke wanke ana waƙa, ko yau kasuwa ta watse dan koli ya ciri. A ina kika ci riba? Ke da baki shiga kabari ba kin ga yadda ta kaya da ke, wace riba kika ci? Jama'a yana faruwa ko bai faruwa? Wallahi akwai wacce mijinta take cin mutuncin shi. Akwai matar da daidai da anguwa idan ta tambaya ba a bata ba, to ranar mijin ya shiga uku. Tana shara sai kaji tana waƙa, ina ruwan wani da wani, ina ruwan ka da ƙato in ba dalili tai ba. Wai mai gidan ne ƙato. Wannan rusa tarbiyya ne. Dan Allah jama'a yana faruwa ko bai faruwa? Wannan ba barna bace a ban ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da yawan tuba lokacin zunubi, duk sanda mutum ya saba wa Allah ya tuba, asirru bis sirri, laifin da kai a ɓoye ka tuba a ɓoye, wal alaniya bil alaniya, laifin da kai a bayyane ka tuba a bayyane. To yan uwa, daga ƙarshe Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda kuka imani, ku tserar da kawunanku, ku tserar da iyalanku daga shiga wuta. Wace wutar? Sakara. In kuna sallah ba za ku shiga wutar sakara ba, domin ita ta waɗanda ba sa sallah ne. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musalli. Ku tsayar da kanku, ku tsayar da iyalanku daga shiga wutar lava. Ita kuma fata take ɗayewa. Allah madaukakin sarki ce kalla innaha lava naza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla. Wutar jahimu ita kuma ta masu girman kai ne. Fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Wutar hawiya ita ce waɗanda zunubansu ya rinjayi ladansu. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Wutar sa'ira waɗanda ba su yarda da tashin alkiyama ba, bal kazzabu bis sa'a wa atadna liman kazzaba bis sa'ati sa'ira. Wutar hudama ita kuma garwa shi gare ta dankara dankara. Allah ce kalla la yunbazanna wa ma adraka narul lahi allati tattali'u 'ala al-af'ida innaha 'alaihim fi amadin mumaddada. Overall ita ce wutar jahannama, Allah ya kare mu.
Ita kuma Allah ce inna jahannama kanat mirsada, ita madakata ce. Wutar jahannama mirsada, madakata ce. Duk wani ɗan iska, duk wata 'yar iska, litsagina makoma ce ta masu girman kai. Mazinata masu girman kai ne ko ba masu girman kai ba ne? Yan maɗigo masu girman kai ne ko ba masu girman kai ba ne? To makomar ku kenan wutar jahannama. Labisina fiha ahqaba, za su zauna cikin ta shekaru bayan shekaru. La yazuquna fiha bardan, ba wani abu mai sanyi ballatana abin sha, illa hamiman wa gassaqa, sai tafasasshen ruwa da ƙaya. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna min amali yuqarribuna ila an-nar. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi malam.